Ga wani muhimmin saƙo zuwa ga 'yan Nijar. Allah sa kun shirya ranar 9 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, wato gobe kenan. Akwai taro na musamman da za a gudanar a Tribune Officiel, babban gurin taron nan na gwamnati da ke Maradi. Saboda haka za a haɗu ƙarfe 3 na yamma. Wannan taro za a gudanar da shi ne bisa dalilin matsalar data, katin waya da kuma network a ƙasar Nijar. Wanda ƙarƙashin jagorancin ambasadan zaman lafiya na Nijar, wato Abdullah, ya jagoranta, da samun haɗin kai ko kuma ƙwarin gwiwa na wasu daga cikin shugabannin ƙasar da suka gana da su, kamar irin sarakunan gargajiya da kuma sarkin musulmai. Saboda haka za a gudanar da wannan taron gobe Lahadi 9 ga wata, babu African Time, ƙarfe 3 na yamma. Kowa ya halarci wannan guri. Ga kaɗan daga cikin bayanin Abdullah, Peace Ambassador na Niger.
Wannan bidiyo don yau ranar mu ce ta ƙarshe ga shaida ma musulmi na duniya gaba ɗaya cewa gobe ne ranar da ya kamata a ce 'yan Nijar gaba ɗaya mun hito a garin Maradi, Tribune Officiel, inda za mu kawo ƙarshen wannan zaluncin da kamfanin sadarwa suke ma talakawan Nijar. Don haka ina buƙatar duk wanda ya ga wannan bidiyo ya tura ta gaba, saboda yau kaɗai ne ke gare mu.
Patrie ou la mort.